أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin darasinmu na aqaidul imamiyya na Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar ridwanullahi ta'ala alai, muna cikin aqidatuna fil ijtihad. Mun yi bayani dangane da wajibi ne ka yi taƙalidi a cikin furu'uddin matuƙar ka kasance kai ba ahalin ijtihadi ba ne. To yanzu za mu yi bayani akan me ake nufi da ijtihadi din. Na taqidu annal ijtihada fil ahkam al far'iyyati wajibin bi wujubil kifa'i ala jami'il muslimin fi usuri gaibatil Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ma'ana, mun yi itikadi cewar ijtihadi wajibi ne daga cikin wajibai, amma kifa'iyya, wanda ya kasance wani na iya ɗauke ma wani shi. Idan wani ya yi aikata shi, ya ɗauke ma ɗan uwan shi. Misali, kamar sallar gawa wajibi ce akan dukkanin al'umma musulmai, amma idan wasu suka tsayu da ita, sun sauke masaura. Bi ma'ana annahu yajibu ala kulli muslim fi kulli asr, walakin idza nahda bihi man bihi الغنى والكفاية سقط عن باقي المسلمين، ويكتفون بمن تصدى لتحصيله وحصل على رتبة الاجتهاد وهو جامع للشرائط، فيقلدونه ويرجعون إليه في فروع دينهم. معنى shi ijtihadi wajibi ne a kowanne zamani ya zamana an samu wanda suka tsaya suka zama mujtahidai, suka zama maraji'ai wanda za a yi takalidi da su saboda sanin su da hukunce-hukuncen shari'a. Idan aka samu wasu mutane sun tsayu wajen yin ilimi da sanin shari'a, to ya wajaba ga sauran mutane da su koma gare su domin karɓo addinin musulunci, su yi taƙalidi da su a cikin abin da ya shafi furu'uddini. Fafi kulli asir, a cikin dukkanin wato ainihin zamani, yajibu an yanzura muslimuna ila anfusihim, ya wajaba akan dukkanin musulmai da su yi dube zuwa ga kawukansu. Fa in wajadu min bainihim man tabarra'a bi nafsihi wa hasala ala rutbatil ijtihad allati la yanaluha illa dhul hazz azim wa haza jami'an للشرائط وكان جامعا للشرائط التي تؤوله للتقليد، اكتفوا به وقلدوه وراجعوا إليه في معرفة أحكام دينهم. To wato ainihin a kowane zamani ya wajaba a samu mujtahidi wanda yake al'umma za ta koma gare shi domin karɓo hukunce-hukuncen shari'a. Idan aka samu cikin al'ummar musulmai wanda ya tashi ya sadaukar da kanshi ya kai wannan mataki na ijtihadi din, to ya wajaba akan saura da su yi taqlidi da shi. Sannan kuma kowane zamani wajibi ne akan al'umma musulmai da ta yi duba a cikinta, shin cikinmu nan akwai mujtahidi, akwai marja'i wanda ya kai matakin yin ijtihadi da za mu yi taqlidi da shi wajen sanin addini? Idan aka samu, to za su yi taqlidi da shi. In ba a samu ba kuma, to fa za su tashi ne akan dukkaninsu gaba ɗaya, zama wajibi da su tashi su zama mujtahidai har a samu wanda yake ya kai wannan mataki ɗin. In kuma an samu, to za su wadatu da shi in har ya zama da cewar ya kai adadin a wadatu da shi ɗin. Kamar a wannan zamanin namu ba mu samu wadatattun mujtahidai ba, muna buƙatar dubban mujtahidai. Haka kuma a kowane zamani ana buƙatar dubban mujtahidai. Don haka kowa na iya yin ƙoƙarinsa wajen ya ga ya zama mujtahidi har ya zama na an yi taƙalidi da shi. Wa in lam yajidu min man lahu hazihi manzila, idan har ya zama ba su samu wanda yake da wannan matsayi din ba, matsayi na ijtihadi ba, wajaba alaihim jami'an, Ya wajaba a gare su gaba ɗaya, an yahsala kulli wahidin minhum, ya wajaba akan dukkanin kowanne daga cikin musulmai da ya tashi, wato ainihin ya yunkura, ya ilmantu, ya san ilman da suke cikin addini, ya san fannonin da suke cikin addini. Yajibu ala kulli wahidin rutbatul ijtihad, ya tashi ya kai wannan mataki din na ijtihadi, aw yuhawwi'u, ko kuma su yunkura wani, su taimaka wani, su tsamo wasu a ɗora su akan wannan tsari din na ilimi tun daga yarinta, a shirya musu hanya zuwa kasancewarsu mujtahidai. Min bainihim, a tsakankaninsu, man ya tafarraga, wanda wato ainihin ya yunkura ya kai ya tashi domin ya zama na cewar linaili hazihil martaba, domin ya kai zuwa ga wannan mataki din na ijtihadi, haisu ya ta'azzara alaihim, ta yadda ya zama ya musu wahala, ba kowa ba ne zai iya zama cewar mujtahidi a cikin al'umma. Haisu ya ta'azzara alaihim jami'an sa'ayi li hazihi al'amr aw ya ta'assara, wato ainihin shi wannan ijtihadi din yayi wa dukkanin al'umma musulmai nauyi, ba kowa ba ne zai zama mujtahidi, amma dole ne zamana cewar a cikin su a samu wanda za su kai wannan mataki din na ijtihadi, ko kuma su shirya wasu, su tsara ma wasu hanya domin su kai zuwa ga wannan mataki na ijtihadi. Wala yajuzu lahum an yuqallidu man mata minal mujtahidin, bai inganta a gare su ba da su yi taƙalidi da wanda ya mutu daga cikin mujtahidai ba. Wannan shine ɗaya daga cikin bambancin da ya bambanta tsakaninmu da sauran mutane, tsakaninmu da sauran firka ta addinin Musulunci. Mu ba ma yin taƙalidi da wanda ya mutu. A kowanne zamani muna da mujtahidi wanda yake ba da fatwa, wanda ya kai wannan mataki na marja'iya. A kowanne zamani muna da shi. Kuma yana daga cikin ƙa'ida shine la yajuzu taqlidul mayyit ibtida'an, baya inganta ka yi taƙalidi da marja'in da ya mutu a farkon fara yin taƙalidinka, amma yana inganta wanda ake ce masa baƙa'i, wanda mutum zai saura akan taƙalidin da yake yi na marja'in da ya gabata, idan har ya zama na marja'in da yake hayyan ya bashi ijazar haka. Wal ijtihad huwa an-nadhr fi al-adillati ash-shar'iyyati li tahsil ma'arifati al-ahkam al-far'iyyati allati ja'a biha sayyid al-mursalin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ma'ana ijtihadi shine yin nazari da wato ainihin bibiyar hukunce-hukuncen addini wanda manzon rahama salawatullahi wa salamuhu alaihi ya zo da su da sanin su kwab da kwab na dukkanin fannin su da suke da shi, ka bi ka iya sanin kowanne irin mataki na ilimi wanda manzon rahama salawatullahi wa salamuhu alaihi ya zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wahiya la tatabaddal, ita wannan shari'a din ba ta sauyawa, wala ta tagayyar, kuma ba ta musantuwa bi taghyiriz zamani wal ahwal, da musantuwa da sauyawar dukkanin wato ainihin zamani da dukkanin yanayi. Kama yadda yake a hadisi na manzon rahama salawatullahi wa salamu alai: halalu Muhammadin halal ila yawmil qiyama wa haramuhu haram ila yawmil qiyama. Haramun din shi haramun ce zuwa ƙarshen tashin duniya, haka halal ɗinsa halal ce zuwa tashin duniya. Wal adillatu shar'iyyati hiya al-kitabul karim wa sunnatul nabawiyya wal ahl baitihi alaihimus salam. Wato ainihin adilla ɗin da malamai suke komawa wajen sanin shari'a da hukunce-hukuncen addini, wajen yin istinbatul ahkam shar'iyya ɗin, ciro hukunce-hukuncen shari'a, su ne littafin Allah subhanahu wataala wa sunnatun nabi wa ahl baitihi, da kuma sunnar manzo da iyalan gidansa tsarkaka isna ashar salawatullahi wa salamuhu alaihim jami'an. Wal ijma'il fuqaha, da kuma wato ainihin ijma'i din maraji'ai wanda suka tafi akai, wal aql ala tafsil mazkur fi kitabi usul fiqh, a bisa wannan tafsil, a bisa wannan bayani din da ya zo a cikin littattafan malamai na usulul fiqh. Wa tahsil rutbatul ijtihad tahtaju ila kasirin min al ma'arif wal ulum. Wato ainihin samu ka kai zuwa ga wannan mataki na ijtihadi din yana da buƙatar sanin da yawa daga cikin ilmummuka. Ilimi Masu faɗin gaske: ilimin balaga, ilimin lugha, ilimin qur'ani, ilimin sarfu, ilimin i'rabul qur'an, ilimin ahadis, ilimin rijal. Kowanne ilimi yana buƙatar ya zama na cewar kana da sani dangane da wannan ilimi ɗin. Allati la tatahayya illa liman jadda wajtahada. Wannan ɗin ba ta samuwa face ga wanda ya ƙoƙari, ya jajirce, wa farraga nafsahu, sannan kuma ya sallama kanshi gaba ɗaya, ya zama cewar aikinsa yanzu wannan ɗin wanda ya sa a gaba ne, ba shi da wani aikinsa na daban wanda yake ya sa a gaba bayan wannan, ya mahimmantar da wannan, shi ya sallama wannan aikin gaba ɗaya. Wa bazala, sannan kuma ya bazala dukkanin sa'ayin shi gaba ɗaya, li tahsiliha, domin ya ga cewar ya samu wannan ilimi na ijtihadi, ya samu wannan mataki na ijtihadi din. To wannan shine hanyoyin da ake bi ake samu hukunce-hukuncen shari'a, wanda maraji'ai suke bi suke ba da fatawa a kai domin al'umma ta addinantu da addinin Rasul al'azam wa alihi a tayyibin tahirin. Insha Allahu za mu dakata a wannan darasi a nan, za mu ci gaba a aƙida ta huɗu insha Allahu cikin aqidatuna fil mujtahid, aƙidar mu dangane da shi mujtahidi din da ya zama na cewar ya ba da kansa gaba ɗaya domin ya ga ya kai wannan mataki na ijtihadi din. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.